Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli taƙaitaccen labarai daga nan Matashiya TV. A yau muna Litinin 21 ga watan Sha'aban shekarar 1447, wanda ya daidai da 9 ga watan Fabrairun shekarar 2026. Ƙungiyar ƙwadago a Najeriya NLC ta yi barazanar yin zanga-zanga bayan da majalisa ta ƙi amincewa da wajabta dokar aikewa da sakamakon zaɓe kai tsaye daga rumfar zaɓe. A cewar ƙungiyar, matakin da majalisar dattawa ta ɗauka zai sanya rashin yarda tsakaninsu da al'ummar ƙasar. Majalisar dai ta yi watsi da ɓangaren sabuwar dokar zaɓe da ta ce wajibi ne a aike da bayanan sakamakon kai tsaye daga rumfunan zaɓe. Wani mummunan hatsarin mota ya yi silar rasa rayuwar mutane 30 a Kano. Hatsarin ya faru a Kwanar Barde a ƙaramar hukumar Gezawa a jiya Lahadi, bayan da motar ta taso daga Gujungu ta jihar Jigawa. Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya yi alhinin rashin da aka yi, kamar yadda babban daraktan yaɗa labaransa Sanusi Bature Dawakin Tofa ya tabbatar a wata sanarwa da ya sa wa hannu. Majalisar Dattawa a Najeriya za ta yi zaman gaggawa dangane da batun soke dokar wajabta aikewa da sakamakon zaɓe kai tsaye. Za a yi zaman a ranar Talata kamar yadda magatakardar majalisar ya tabbatar. Wannan ya biyo bayan cece-kuce da aka samu bayan da majalisar ta ƙi amincewa da ɓangaren. Shugaban cocin Katolika Pope Leo ya buƙaci shugabanni a Najeriya da su ɗauki mataki kan yawan hare-haren da ake kai wa al'umma a ƙasar. Wannan na zuwa ne bayan da aka hallaka Musulmai sama da 170 a Woro ta jihar Kwara a ranar Talata. Shugaban cocin ya nuna rashin jin daɗi dangane da hare-haren da ake kaiwa a ƙasar. Rundunar 'yan sanda a jihar Ebonyi ta tabbatar da yin garkuwa da wasu yara uku a jihar. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar Joshua Ukandu ya tabbatar da cewa an ƙaddamar da bincike tare da baza jami'an don farautar mutanen da aka yi garkuwa da su tare da buƙatar wato tare da kuɓutar da yaran da aka sace. Masu kallon mu, duka duka taƙaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran Abubakar Murtala Ibrahim, sai ni Amina Abdulrahman Hassan da na karanta nake cewa mu yini lafiya.